Ka bar wasu abubuwa da yawa in kana son kai tallan manufa, to gaskiya kana buƙatar rubutu. Mu yanzu shine wa'azin da muke so in mana. In muka kula da ɗabi'ar mu ta 'yan arewacin Najeriya, babu abin da yake damun mu irin wannan matsala, rashin rubutu. Har an fahimce mu a duniya, duk masu son su canza mu, to projects ɗin da suka kawo mana na kallo ne da sauraro. Amma mafi yawan abubuwa, saboda sun riga sun fahimce mu, da jin wa'azi da jin labaran duniya da kallon talabijin shi ya fi mana muhimmanci. Amma rubutu dai shi yasa har ya zama a kanmu, a kan rayuwarmu, a kan manufarmu, 'yan waje ne mafi yawa suka rubuta tarihinmu. Haka ne ko ba haka ba? In kana neman, na sha ba mu labari a nan wurin, in kana neman ƙwararre yanzu akan abin da ya shafi manyanmu na arewa a ɓangaren siyasa musamman, Tafawa Ɓalewa, Sardauna, ba wanda zai maka bayani ƙwararre na ilimi na jami'a a karɓa a duk duniya irin John Paden. Ko ba haka ba? Ba wanda ya kai shi. Zuwa yanzu akwai irin su Murray Last. Har zuwa yanzu akwai ƙwararru daga nan Najeriya sai sun tuntuɓi irin su Murray Last akan abin da ya shafi arewacin Najeriya, kuma sun sani. To amma mu yanzu mu ba mu rubuta akan waɗannan abubuwan ba. A tamu rayuwar, harkokinmu na addini yanzu da yawa yanzu ba a rubutu a kansu ba. Ƙungiyoyinmu na addini masu dangana kansu zuwa gare su ba su zauna su rubuta mana tarihin yadda tafiyar ta taso ba, da yadda aka rabu, aka yi kaza, aka yi kaza. Duk wannan tarihin ya kamata a ce mu ne muka rubuta shi, ba wani ne zai zo. Yanzu babban wanda ya rubutu akan Izala daga cikin waɗanda ake yadda da shi a duniya, wani wane ne kane daga Senegal ya zo zauna ya rubutu akan tarihin Izala da rabuwarta da meye da meye. Na taɓa baku labari a nan wurin wani rubutu da John Paden ya taɓa yi, ya rubuta hanyoyi ko masadir, sources na Islamic thought a Nigeria, ya mai da su gida tara ya rubuta. John Paden ya kakkasa duk ƙungiyoyin nan namu. Har yanzu ba a ƙara ɗaya akan abin da ya faɗa ba. Wannan rubutun nasa ya kai shekara 17 da na karanta shi, amma har yanzu abin iri ɗaya ne, tayyara currents ɗin iri ɗaya ne yadda ya kasa su, da tarihin rabuwar gidan kaza da kaza da gida a ɓangaren ɗariƙo, ya ce da gidan malam wane da gidan malam wane an yi kaza, an yi kaza. Dalilin ne saboda mu ba mu rubuta ba. Ban ce ba a yi rubutu kwata-kwata ba, amma dai waɗanda suke academics sun san wannan abin cewa muna da matsala a rubuce-rubuce. In ka zo yanzu, ka zo department na history na Jami'ar Ibadan, ba ka iya haɗa shi da wasu departments na history a wasu jami'o'in a arewa. Har abin da ya shafi namu, galibi sai ka ga daga can waɗanda suke can sun fi rubutu sama da mu. Inda gaskiya aka yi fice sosai ba irin da ya Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto, nan kan ba inda aka ba wanda ya kai su magana akan abin da ya shafi daular Sokoto. Kano da yawa akwai Bayero da wasu jami'o'in, Ahmadu Bello, duk an yi. Amma dai in ka kwatanta relatively percentage ɗin 'yan arewa masu rubutu, ka kwatanta su da 'yan kudu da sauran duniya, kai ka san a baya muke. To wannan shine abin da ke so in ja hankali 'yan uwa da Allah a riƙa rubutu, rubutu amma fa na ilimi. Rubutu na ilimi, ba na social media na zage-zage da cin mutunci da sauransu ba. Rubutu na ilimi, yau rubutu na ilimi wanda ya kai matsayin ko ina za a kalle shi a duniya. Yauwa, Allah samu dace. Kun ga yadda wannan mutumi.